Yana cikin garin Madina. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, an kashe kafirai su 70. Wannan ya ɓata ma kafirai rai. Abu Sufyan lokacin shine aka so a kama ya kucce, sai aka ga masu Abu Jahal manzon Allah ya zo zai ƙwace dukiyarsu, suka hito su tara dukiyarsu. Amma lokacin da Abu Sufyan ya tsira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal sun iso. Aka ce mai Abu Jahal a koma, dukiyar da aka hito za a tsare ta tsira. Abu Jahal ce ba za mu koma ba sai mun zo nan. Suka ce, ya ce sai sun zo nan sun sha giya, sun yi rawa, mata sun yi waye, sannan Larabawa su gane cewa su ba kan wallasa ba ne. Suka iso, Annabi ya gaya masa sahabbai, maganan tana da tsawo amma a gurguje, ya nemi shawaransu, suka zo nan suka tsaya. Annabi ya sa wannan dutsen da kuke gani a bayansa, su kuma su Abu Jahal suna, su Abu Sufyan kai suna wancan wurin suka tsaya. Eh, ba wancan dutsen ba, wannan filin da ka gani a wurin nan suka tsaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo sai katifa ta kafirai sai ta rabu gida biyu. Khalid bin Walid ga Abu Sufyan, sai kansa ya rabu gida biyu. Khalid bin Walid me yasa ya tsaya can? Ashe akwai barauniyar hanya da zai iya zagayowa biyu wannan hanya, kaga zai samu ta Annabi ta baya kenan. To sai Annabi ya samu wasu mutum 50 sai ya dora su saman dutsen nan. Wannan dutsen shine ake ce ma Jabalu Ruma. Jabalu Ruma. Wa'inda aka sa a saman dutsen nan sun iya halbi, sun iya seti. Sai aka sa su a sama, aka ce, Annabi ya ce kar ku sauko, ko da kun ga tsuntsaye suna ɗaukar mu, ko da kafirai na kashe mu, kar ku sauko a wurin. Ya sa musu shugaba, ya ce su zauna wurin, kar su sauko, saboda su tara Khalid bin Walid ba zai iya zagayowa ba. To a lokacin da aka fara yin yaƙi, sai aka fara kashe kafirai, suka ga ana kashe su sai suka juya da gudu. Sai musulmai suka bi su, suna bin su, suna bin su a baya, suna bin su a baya, suna kabbara, suna ɗaukan ganima, su kuma can suna yadda kaya. Na saman nan sai suka ga a ga can ana kwasan ganima, ana kwasan kaya, sai suka sauko. Waɗanda suka ba da magana suka ce ka a sauka, suka ce a mu sai mun sauka, ka a sauka, ana sai mun sauka. Sai suka sauka ti, sai suka bar mutum 10 a wurin, mutum 40 suka sauka. Shi kuma da ya ga 'yan kaɗan suka rage, sai ya zagayo, sai ya kashe 10n nan, sai ya biyo musulmai ta baya. Sai ya sake sa wani ya zagaya ta can, ya je ya gaya ma wa'incan su juyo. Sai suka juyo, suna juyowa sai musulmai suka ga kafirai a baya, kafirai a me a gabansu, sai aka sa su tsakiya. A lokacin ne fa aka fara kashe musulmai, aka kashe Hamza, aka kashe su Mus'ab bin Umair, aka kashe manyan-manyan sahabbai su 70 aka kashe su. An jimma Annabi a lokacin, har jini sai da ya zuba ya kwarara a jikinsa. Annabi ya ce ta yaya za a yi mutane sun jimma annabin su, Allah ya gafarta musu? Allah ce ba ruwanka, laisa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Kai al'amarin baya hannunka, tsakanin bawa da Allah dan adam baya shiga. Da haka sai Allah dakatar da Annabi saboda ba hurumin sa ba ne. Nana Fatima ita ta zo ta samu kaba ta kona ta, tokan ta ɗiba, sannan jinin ya tsaya. To daga nan su 70 ɗin nan sai aka kwaso su. An ce akwai wani rami a can wurin, da wurin aka saka su. To wannan ramin da aka aje su a wannan wurin, sai ruwa ya zo yin makon ruwa ya kware kabarukan, sai aka zo za a gyara. Akwai wanda da aka ɗauko shi a cikin kabarinsa ya dahe wurin da aka cake shi da takobi, da aka cire ya sake mai da abun shi. Sun yi shekara 40 da wani abu a wurin, amma kuma kamar yadda aka sa shi aka zo aka same shi, ga jini yana zuba kamar yanzu aka ji masa ciwo. Aka kwaso su, su 70 din na aka zo aka bizne su a wannan wurin. Aka ce daga can aka transparency ɗinsu zuwa wannan wurin suka zo. Wannan wurin da kuka gani na farkon nan inda tantabarun nan suke, suka ce Hamza ne da Abu Jaham a wurin, su ne a wurin nan. Amma dai kowaye zai faɗa dai ana faɗa ne, ba da tabbacin cewa nan ne kabarin Hamza. Hamza da sauran sahabban nan suna nan wurin kwance. Don haka akwai addu'an da ake in aka zo wurin. Zan karanta addu'an, ku karɓa. Assalamu alaikum ahlad diyar.
Assalamu alaikum ahlad diyar.
Minal muslimina wal mu'minin.
Minal muslimina wal mu'minin.
Wa inna insha Allah bikum lahiqun.
Wa inna insha Allah bikum.
Nas'alullah lana.
Nas'alullah lana.
Wa lakumul afiya.
Wa lakumul afiya.
Wannan shine addu'an da ake in an zo wannan wurin. Ba a taɓa karfen nan a shafa saboda karama. Ba a roƙon su saboda wanda ya bar duniya ba a roƙon su. Kaɗan ja baya kaɗan ku gani. Kun ga wannan allon, abin da aka rubuta, aka ce tushe ziyaratu.
Lahiqun. As'alullah lana wa lakum al-afiya. Daga hannu suna yin addu'a kuma muka tsaya muna addu'a. Sun fi ku jahilci. Wallahi sun fi ku daƙiƙanci, kuna nan ba ku sani ba. Kun fi su yin addini. So haka nan kar ku ga wasu suna yin wani abu kuma ku ci za ku kwasa ku yi. Ina fatan muna fahimtar wannan. Sannan ya ce kuma wahiya wasilatun min wasa'il shirk. Shafan kabarin nan wasila ce da za ta kai ka zuwa mai kabari. Na biyar, wala yajuzu tabarruk bisa'ud ala jabali Uhud. Ka gani, wai baya halasta ka nemi tabarruk don ka hau dutsen Uhud wa Ruma da wannan dutsen, duk bai halasta ba, duk bai. Kun ga dai ba ni na rubuta wannan abu, balle ka ce ina faɗan san ra'ayina. Wal akhazu turbatuhuma aw shay'un min ahjarihuma, ko ka ɗibi ƙasan ko ka ɗibi duwatsunan. Akwai wanda na gani wallahi duwatsunan ɗiba yana sa a cikin jakar shi. Kai, akwai wanda na gani ƙasan ya ɗiba ya zuba a cikin goran ruwa saboda malamin sa ya ce ɗebo ƙasan wurin. Kai, akwai matar da na zo da ita nan, na zo da ita ziyara, mun muto za mu zo nan, ta ce, "Malam, to ba mu ɗan ɗiban ƙasan nan mu jika mu sha." Wallahi ba gaya ma haka ba, ni na kawo ta nan. Sauka mutane suna zuwa nan da daƙiƙanci da waye da rashin karatu, sai ga sun zo suna ta banka shirme kawai. Mutum ya kashe kuɗinsa, da ma kuɗin ya ba da a Najeriya koya masa addini.
Ƙwarai.
Allah ka samu dace. Muna muku addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a gama wannan aiki lafiya. Duk abin da zai kawo wa bata maka wannan aikin, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya kawo muku da shi.
Tambaya ai Bai halatta ma mutum ya hau dutsen.
Na'am. Gaya ma annabi wani dan wani dan gidan wani dan anguwa kaza dan kari kaza yayi maka salati kaza. Shi kullum ana dawowa da ransa. Ya ake dawo da ransa? Allahu a'lam. Eh, to wannan su ne lokuta guda uku da ake samu mata suke shiga. Eh, sai ki ƙoƙari ki kirdaji wannan lokutan ki shiga. In ki shiga kuma ga abin da zaki, kuma kar ki tsaya ki ce sai kin leko yadda kabarin yake, ba ma za ki gani ba. Wannan kabarin da ake nuna a waya da hulan nan da takalman nan da waye, duk ƙarya ne, ba nashi ba ne. Duk ƙarya ne, ba nashi ba ne. Waye shiga kabarin ya je ɗauko hoton? Babu, babu. Ƙasa ce a wurin kawai. Na insha Allah ki haƙuri, ko da ba ku samu shiga ba, babu laifi.
Na fara.
Wannan masallacin, ko da aka yi wannan yaƙin, masallacin baya wurin. Har annabi ya bar duniya masallacin baya wurin. Har sahabbai gaba ɗayansu suka kare, masallacin baya a wurin. Daga baya ne aka gina wannan masallacin saboda waɗanda in sun zo nan ziyara, sallah ta kama su a wurin, sai su yi sallah a wurin. Wannan shine masallacin da aka gina a daidai kabarin shuhada Uhud a wannan wurin. Kuma masallaci ne ba wai ana zuwa a shiga ba a ciki, a an gina ne kawai don waɗanda suke zaune a wurin, ko kuma idan ka zo ziyara sallah ta kama ka wurin, zaka iya shiga wurin kai me kai sallah. Wannan shine a taƙaice. Wannan Uhud kenan, wannan dutsen Uhud kenan, dutsen da aka ce dutse ne da ɗaya daga cikin duwatsunan aljanna. Allah subhanahu wataala kuma ya kafa shi da shi, yana ɗaya daga cikin duwatsunan da Allah ya kafe duniya da shi. Ma'ana wannan dutsen, filin da kuke gani a nan gaba na bayan nan ya fi yawa, kun gane ku? Kuma dutse ne da tsawon shi ya kai kilomita 11, sannan faɗinsa kuma ya kai kilomita 7. Sannan kuma dutse ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dutse ne yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutse ne da yake son mu muna son sa. Sannan dutse ne kuma daga cikin duwatsunan aljanna. Sannan dutse ne kuma da Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi sallar gawa za a kwashi ladan a bashi, za a tattara yawan dutsen yawan ladan, kun gane ko? Sannan kuma in ya bi gawan zuwa makabarta ka bizne ta, za a ninka dutsen sau biyu a bashi lada. Wannan a taƙaice kenan.